Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Daga cin zarafin jinsi da kuma nau'ika daban-daban na tashin hankali yayin rikicin makamai a duniya, musamman ma a yankin Sahel. Tambayar kenan da Alfred Gubaji, masanin shari'a da dokokin ƙasa da ƙasa, ya yi ƙoƙarin amsawa.
Wannan kariyar, yadda yanayin yake, akwai gaskiya hukumomi suna aiki sosai domin ba da wannan kariyar zuwa ga mata. Kenan wannan shine, amma an san da kuma akwai masu yaƙi suma, domin wannan yaƙi da suke yi kuma yana kawo cikas zuwa ga wannan mata da ɗiya mata. Kenan wannan shine muke cewa challenge ko défi wanda muka fuskanta idan yadda za a yi wannan matan su samu wannan kariyar.
Sai dai Bilkisa Sawani ta ƙungiyar kwadago ta CNT da ta halarci taron cewa take matsalar ba inda ake tunanin ta ba take, don masu cin zarafin matan wani lokacin daban suke.
Ba ma wa'ancan mayaka ba ne, waɗanda suke tare da su ma su ne suke musu cin zarafi. Kamar ka sani na san ka, yanzu sai ka yi profiter da wannan situation, sai ka ci zarafin yarinya ko mace. Haka nan ne yanzu ake ta gani, kamar ba mayaƙan ba, ko a ce waɗanga soja humanitaire da ake kaiwa ba su ba. Yanzu tsakaninmu ne, kamar inda yaƙi yake, wanda yake da haushin ka daman kamin yaƙi, yanzu yaƙi ya zo, ya yi unhwani da wannan dama sai ya ci zarafin mace ko budurwa. Wannan ne ya yawa yanzu.
Sai dai a nashi ɓangare, Dr. Habu Kwaini Abdulkader, malami a Jami'ar Abdulmumin Yusuf a fannin zaman lafiya da tsaro da ya ba da gudunmawa a wannan taro, ce yayi matsaloli da yawa ne ke kawo cikas ga aiwatar da dokokin na ƙasa da ƙasa.
Ƙalubale ke akwai. Na farko, ya kamata ya zamana a ce duk wani wanda ke shiga cikin harkar tsaro ya san dokokin yadda aka shimfiɗa su, tunda baka iya girmama doka in baka santa ba. Abu na biyu kuma, su kansu wanda ake kare ya kamata su san menene yancin su, da in baka san yancin ka ba, baka iya tafiya ka nemi ka kwato shi. Wannan abun biyu su ne suka dabaibaye wannan tafiya da ake ciki, suka sa matan ba su samun kariya wadda ake so, yaran ba su samun kariya wadda ake so. Abu na ƙarshe da za ni faɗi shine sabon salo na yaƙi. Yaƙi ne wanda ba a saba samun shi ba. Zaka gani su yanzu matan har da su ma wani lokaci ake sawa dan a je a kai hari, tunda akwai wanda zaka gani 'yan mata ne ƙungiyoyin ta'addanci suna aiki da su, su ne za a tahiya alaƙa ma bumabumai a yi. Wannan sabon abu ne wanda hito, don duk shi ma ya kamata a duba shi, yana cikin abubuwan da ke kawo cikas gangance da kare mata.
Kare mata da yara a Nijar a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula na da matuƙar muhimmanci. Manyan hatsarorin da aka fuskanta sun haɗa cin zarafin jinsi, auren dole, ƙaura da kai hari kan fararen hula a yankunan Tillabéri, Tawa, Diffa, Dosso da Maraɗi. Ƙoƙarin jin kai da na gwamnati sun yi mai da hankali ne kan mai da martani ga cin zarafin jinsi, taimakawa 'yan gudun hijira na cikin gida da shigar da mata cikin aikin samar da zaman lafiya.